Al'umma na ci gaba da nema wa kansu mafita duba da halin matsi da ake ciki na tsadar rayuwa. Ana ci gaba da samun fahimta tsakanin talakawa da kuma garin rogo da kuma tuwo da sauran abubuwa na amfanin yau da kullum, musamman ma irin su dankali da kuma makani da sauran abubuwa wanda suke ganin su ne abin da suka rage wa man talaka na sauƙin rayuwa. Al'ummar ƙasa Najeriya suna ci gaba da kuka, musamman ma yankin arewa, bisa tsadar rayuwar da ake ciki a halin yanzu, inda kayan masarufi suka yi tashin gwauron zabi tare da wasu al'amura na rayuwa duba da halin da ƙasar take ciki na tsadar man fetur. Sai dai wasu suna ganin cewa tsadar man feturin bai kamata a ce kayan cikin gida sun yi tsada ba duk da tsadar man feturin. Sai dai wasu suna ganin cewa lallai wajibi ne duka kayan abinci da kayan masarufi da sauran abubuwa su yi tsada duba da yadda rayuwar ta koma. Talakawan suna ci gaba da tofa albarkacin bakin su duba da yadda ƙasar ta shiga cikin wani hali, musamman ma samari da matasa suna ganin cewa yanzu za su samu kyakkyawar fahimta tsakanin tuwo da kuma garin rogo da kuma shi rogon kanshi da kuma dankali. A yanzu a halin da ake ciki dai, 'yan kasuwa da dukkanin mazauna sassan yankin arewa suna ganin cewa rogo da dankalin da kuma ɗumamen tuwo da kuma sauran abubuwa shine abu mafi sauƙi. Sai dai a wajen talakawa suna ganin cewa tuwon ma fa yanzu ya gagari man talaka, sai dai mai kuɗi. Domin kuwa garin tuwon ma yana kaiwa kimanin ₦2,000 da wani abu banda cefanen da ita miyar za ta ci. Don haka suke ganin cewa shinkafa ma ta fi tuwo sauƙin sarrafawa a halin yanzu duba da yadda ake ganin da tuwo ne na man talaka. Amma yanzu tuwo ya riga da ya zama ɗan gwamna, wanda hakan ya ja cece-kuce da kuma kai komo a kan lamarin. Sai dai mahukunta da dama da kuma sarakuna da malamai suna kira ga shugabanni da kuma 'yan kasuwa lallai cewa su duba Allah, su duba Annabi, su sassauta wa al'umma. Domin kuwa al'umma tana cikin wani hali, domin a halin yanzu an fara shiga cikin wani hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu kuma suna ganin cewa wajibi ne dukkan masu kuɗi su fito su yi taimako a unguwanninsu da kuma inda suke rayuwa domin a sauƙaƙa wa al'umma. Sai dai wasu suna ganin cewa hakan ba mafita ba ne duba da yadda rayuwar ta koma. Lallai yau da kullum ta fi ƙarfin wasa, kawai dai abu mafi sauƙi shine a sauƙaƙa wa al'umma hanyar da za su fita su nemi kuɗi, kana kuma su ci da iyalansu. Domin kuwa Najeriya tana cikin wani hali. Sai dai masana suna ganin cewa ba fa iya cikin Najeriya ba ne ake cikin wannan halin matsin, akwai maƙwabta irin su Nijar, Kamaru da kuma Chad da sauran ƙasashe irin su Mali. Lallai ana cikin halin irin wannan matsi na rayuwa, ba iya Najeriya ba ne ake cikin wannan matsi. Sai dai wasu suna ganin cewa ruwan da ya dake ka shine ruwa, don haka su magana suke ta cikin gida Najeriya ya kamata a sassauta wa talakawa domin talakawa su samu inda suka dosa. Kamar dai yadda kuka gani, rogo ne dai ake safararsa daga wasu garuruwa ake shigowa da su cikin gari, musamman ma birnin Kano, inda birni ne wanda aka san shi da tarin kasuwanci da kuma samun aikin yi. Amma a halin yanzu birnin yana neman ya gagari man talaka zama duba da yadda abubuwa da kayan masarufi suka yi wa man talaka tsada, wanda ₦2,000 ba za ta ma cefane a gidanka ba. Hakan ta sa al'umma da dama suke tofa albarkacin bakin su kuma suke kokawa. Ya sa muka ɗauki nauyi muka ga ya kamata a ce mun wallafa wannan labari domin al'umma su san halin da ake ciki ko a samu wanda za su ji ƙan al'umma. Sai dai wasu suna ganin cewa idan fa an bi ta ɓarawo, to abu mafi tsawo ya kamata cewa al'umma ma da talakawa a bi a gyara halayya sannan a samu rabauta. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari.